A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ki zama uwa ta gari ga 'ya'yanki. Wannan shine babban burin rayuwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Uwa, ki buɗe kunnuwanki, ki ji wannan abubuwan da za a gaya miki domin tsirarki a nan duniya da lahira. Ki tsara ma kanki rayuwa wadda ita ce za ta fidda ki, domin kina da littafi wanda yake guiding ɗinki wajen tabbatar da tarbiyyarki da naki da na mai gidanki da na yaranki. Uwa, ki saurare ni ki ji. Ke ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya karramta. Uwa mata, ‘ya'ya mata, Allah ya daraja ku. Allah ya daraja ku, ya fifita ku a cikin al'umma. An buɗa muku babban shafi na auratayya wanda zamanki a cikin gidan mijinki lada kike samu. Abincin da zaki tuƙa ma mijinki ci lada kike samu. Wankan yara, makaranta, lada kike samu. Zama a cikin gidanki ba kya komai, lada kike samu. Ai zamantakewa da wasa da miji da yara da iyali, lada kike samu. Uwa, ki kwanciya na aure da mai gidanki a rubuta miki lada. Wake da wanga garabasa banda ku mata? To sai dai kash, idan aka yi rashin sa'a babu addini, to sai a shiga matsala. Ku haɗa rayuwarku da addini na Islama, ya zamanto an gwama, an yi collaboration da ilimi na zamani, ya zamanto an yi collaboration da shi da na addini. Na addini ya zama yana sama, wannan na neman duniya ya zamanto yana ƙasa, to shine za a samu daidaituwa. Duk boko, duk karatun boko da wayewa da aikin gwamnatin da ake yi babu addini, wannan shirme ne. Iyakan shi duniya na neman tuwo ne, na neman abin da za a ci a ciki. Uwa, ki zama uwa ta gari. Idan kika zama ta gari, kika samu abin da ya kamata na addini, za ki ɗora mijinki a seti, za ki sa 'ya'yanki a seti, za ki sa al'amarinki a seti, ba za ki samu raɗaɗi ba na ciwon zuciya da damuwa, sai dai ibtila'i da jarabawa da Allah yake jaraba kowace irin bayi, ke ma sai ya same ki. Uwa, ki zama uwa ta gari. Ku buɗe kunnuwanku ku ji ni mata. Ku je ku koma ku karanta tarihin magabata. Duk wani mutum da zai zama mutumin kirki, malami ne, ko mai kuɗi ne, ko mai sarauta ne, mai tarbiyya, ku je ku bincika a ina ya samu wannan tarbiyya. Daga uwaye ne. Ku mata, ku kuke ɗorawa. Uwa, ki zama uwa ta gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ku ‘yanci. Duk wani ‘yanci da za a baku a duniya, manzon rahama shi ya baku shi. Addinin musulunci ya baku shi ko ya kuma baku shi, kuma yana ƙara baku shi. A lokacin jahiliya, ku je ku karanta tarihi yanda al'ada, wannan period, jinin al'ada wanda in mace tana yi, ku je ku karanta yadda ake kasancewa da ita. A lokacin jahiliya, ku je ku duba idan mata mijinta ya mutu, ku je ku ga ya ake yi da ita, raba gadonta ake ko. Ku je ku bincika a cikin tarihin addinin musulunci, mata uwa lokacin da ake jahiliya, idan aka haife su ya ake da ku? Rami ake haɗawa a binne ku. Addinin Islam, addini mai daraja, addini mai girma, addinin da babu irin shi, ya zo ya tsarkake ku, ya wanke ku, ya ba ku ‘yanci. Uwa, ku zama uwaye na gari, a samu ‘ya'ya na gari, a nan da za a samu al'umma ta gari wadda manzon Allah salama zai yi tinkahu da ita a ranar tashin alkiyama. Idan mijinki yana cutar da ke, idan mijinki yana musguna miki, ya haƙuri, ki ba yaranki tarbiyya, ki ba yaranki tarbiyya, ki ba su ilimi, za ki samu ladanki a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso maraya, ya taso maraya. Suwaye suka tarbe shi? Suwaye suka rene shi? Ku iyaye mata kuka ɗora shi Akan mizani gashi tsarkakakke, kuma kuka sa mishi tarbiya. Ku je ku samu tarihin Halimatu Sadiya. Iyaye mata, kuna da daraja. Iyaye mata, kuna da martaba a wajen Allah. Kar ku kuskura ku zubar da wannan daraja, kar ku kuskura ku fitar da wannan daraja, ku zamanto kun yi asarar duniya da lahira. Iyaye mata, ku buɗe kunnuwanku ku ji ni. Manzo Allah ya taho da rayuwarsa a cikin tarbiyya, a cikin wadata, a cikin natsuwa, ya samu kulawa. Farko wanda ya aura wace ce? Ku je ku bincikanci tarihin Khadija. Khadija mar'atu saliha zaujatun nabi. Ku je ku tambayi tarihin Aisha, Khadija. Haka suka zauna da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda amana da mutunci da ta gani, ta yadda za ta aure shi, kuma ta aure shi, kuma suka zauna lafiya. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wahayi ya fara zuwa, ku je ku samu waye, wane ne ya daidaita lamarin yadda ba a samu rudani da rikici ba na ɗan adamtaka wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya samu kanshi a ciki. Waye ya bashi support? Waye ya taimake shi? Khadija. A lokacin da ya fito kogon Hira, aka kama shi, aka ce ikra, ikra, ya ce ma ana bi qari'in. Ya fito yana rawar ɗari, yana zuwa ya ce zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, sanyi nike ji. Ya ce ina tsoron wani abu zai same ni, ina tsoron wani abu zai faru da ni, ina tsoron kan wani abu ya shafe ni na shaidan da kaza. Mai Khadijatul Kubra ta faɗa, ta ce ba irin ku ba ne, la kalla, ba irin ku ba ne kuke samun matsala, ba irin ku ba ne jinnu zai shafe ku, ba irin ku ba ne jinun hauka zai same ku, ba irin ku ba, ga irin kun kan irin ku ba ku ba. Kuna da mutunci, kuna da amana, kuna da zumunci, kuna da kirki. Haka take ce manzo Allah, ta kwantar mishi da hankali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabiyul karim, ta kwantar mishi da hankali, ta ce ba irin ku ba, Allah bai ma irin ku wanga abu da kake faɗa, Allah bai ma, Allah bai yi. Ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan uwanta, aka ƙara mishi bushir akan wani abu ne, al'amari mai girma zai same ka. Waye yi wannan? Mace ne. Idan na fara kaza kaza, Ali Yasir, Ali Yasir, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku je ku tambayi tarihi, waye ya fara yin shahada a duniya akan Islam? Mace ne. Iyaye mata, ku saurare ni. Mace ita ce ta fara yin shahada a tarihin addinin Islam. Allahu akbar. Mata, kuna da daraja. Mata, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku samu duniya kuma ku samu lahira. Allah ya haɗa muku ko gaba ɗaya. In kuka bi Allah, Allah ya haɗa muku duniyan da kuke kwaɗayinta kuma ya ba ku lahira. Ali Yasir, sabar sabar ya Ali Yasir. Ku je ku samu tarihin mata. Ga sunan a sahabban manzan Allah ba iyaka, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Idan muka tsallako wajen sahabban manzan Allah akan abin da ya shafi iyaye mata, ku je ku samu tarihin iyaye mata da suka ba da tarbiyya ga 'ya'yansu, suka fita jihadi, su biyu suka yi shahada gaba ɗaya, 'ya'yanta na cikinta. Ta ce ku je ku taya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye mata, ku ji ni, ki zama ta gari. Tarihin yana da yawa, sai da ya tsintsinta muku, tsintsinta muku. Ku gangaro wajen su Imamu Malik, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Darul Hijra. Waye ya ba shi tarbiyya? Mace ne take mishi wanka, ta sa mishi kaya, ta kamo hannun shi, ta zo ta ce maza ka tafi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami. Mace ne. Ku je ku zo malamai su ba ku tarihi. Abdulkadir Jilani, ku je ku samu tarihin shi, waye ya bashi tarbiyya? Zai tafi makaranta, aka bashi dirhamai da zinare, aka ce ya tafi zai je karatu.
Aka tare su a hanya fashi, aka tambaye shi, kai me kake da shi? Kowa ana tambaye shi me kake da shi, me kai, kowa yana faɗin abin da yake da shi. Ana zuwa kan shi aka ce ya ce kuɗi ne ga su. Ana mamaki, yaron ga shi bai ɓoye ba, ya faɗi gaskiya, because maman shi ta ce duk abin da za ka yi kakkai ƙarya, kakka yi ƙarya. Sanadiyar wanga gaskiya da ya faɗa, Allah ya saving ɗinsu ko gaba ɗaya. Mace ne. Ku bibi tarihi, ku ji gudunmawa da mata suka ba da addinin Musulunci. A yaƙi na biyu da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je ku samu mata, mata ce jarima. Manzon Allah yake cewa ku ba ta kibau, ku ba ta har yaƙi manzon Allah da mata ya je, an tana duk kiba ɗin da ta ja za ta saka makafiri. Mace su suke jinya na marasa lafiya. Mata kuna da daraja, kuna da mutunci, kuna da kirki. Ku zama nagari, ku samu aljanna, ku bar wannan duniya babu komai a cikin shi sai yamutsi da tashin hankali. Duk kuɗinki, duk kuɗinka, ku je ku duba, in dai ba a bi Allah ba, ba a jin daɗi ko. Uwa, ki zama ta gari, halayen uwa na gari. Iyaye mata, ku yi haƙuri da rayuwar ga kaɗan ne, mai ƙarewa ne. Ku gyara mana yaranmu, ku ɗora su akan tarbiyya mai kyau yadda za su zama al'umma na gari. Muna buƙatar al'umma na gari, muna buƙatar al'umma masu tarbiyya. Mun shiga cikin wani yanayi. Ku haifa mana yara, ku sa su tarbiyya, su zama sun baddala, sun canza wanga al'umma, an samu nagartacciyar al'umma wadda za ta tsaya kan gaskiya, ba ta tsoron abin da zai shafe ta kowane iri ne. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu, Allah ka shirya mana matanmu, Allah ka sa yaranmu bayan ba mu su zamanto su ne tsani wanda za a hau a tabbatar da addininka da gaskiya a ban ƙasa. Ya zamanto su ne gada, su ne kwalbati wanda za a bi ta kansu a tabbatar da wannan addini na gaskiya a ban ƙasa. Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Ku yi sharing, ku yi comment, kuma kun samu naku rabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.